Kar wata mata ta kwalliya, ta bayyana kwalliyarta wani ya gani in ba waɗannan mutanen da Allah ya lissafa ba, illa li bu'ulatihinna, sai ga mijinta. Ana yi wa miji kwalliya ne. To aka san matan mu na yanzu. Yanzu wata rabon da ta wanka dai mai sunan wanka tun zaɓen Buhari na biyu. Hamamu kenan. Au aba'ihinna, zaki yin kwalliya dan babanki ya gani, zaki gida to ana so ki kwalliya babanki ya gane kina cikin nutsuwa gidan mijinki. Au aba'i bu'ulatihinna, ko baban mijinki, in ba baban banza ba ne, tunda yanzu duniya ta zo ƙarshe, akwai masu neman surukansu. Allah ya kiyaye. Kai wannan al'umma malam ana jollof. Aw abna'ihinna, ko yayanki ki kwalliya yayanki su gani. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko yayan mijinki, in ma masa kazama ne su ishara da ke, ki duba abokiyar zamanki kullun cikin kwalliya. Amma kuka malam, ga katifa yara sun yi fitsarin kwanje jiya ta tsumu, kuma ba a fitar da ita ta sha iska ba. Ga kullun kayan wanki malam, wari dama wari hagu, saboda wuce na suna wani local government a Kano, saboda tsabar kazanta fa wata kanta kwarkwata hagoyo suke yi, kaga kwarkwata ta goye yar uwarta saboda masifar kazanta. Dan kwalinta kaman ana ashe miƙati ne na kwarkwata. Allah ya kiyaye. Wallahi malam, wata in kaga kafafuwanta zaka ɗauka noman rani take yi saboda kazanta. Ta zan in zauna da irin waɗannan mata? Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna. Zaki kwalliya ƴan uwanki su gani, aw bani ikhwanihinna, ƴaƴan ƴan uwanki maza ko mata, wanki ko kaninki zaki kwalliya su gani, aw bani akhawatihinna, ƴaƴan ƴan uwanki mata, yarki ko kanwarki zaki kwalliya su gani, aw nisa'ihinna, ko ƴan uwanki mata in ba ƴan madugo ba ne. Da yanzu musibar da ke faruwa ke noma malakatai manuhunna, ko abin da hannayenku suka mallaka, kin dan yi kwalliyarki kina da bawa to zai iya gani. Aw tabi'ina, ko masu bibiya, mai gadi a gida, duk da yanzu ba a ɗaukan masu gadin tsofaffi, sai an nemi handsome guy fresh sai a ɗaukai gadi. To ya kaga yana gadi biyu, yana na dare yana na rana. Ko direbobi, to yanzu direbobin ma ba ɗaukan tsofaffi, yara ake ɗauka. Yayi tuƙin mai gida kuma ya tuƙa hajiya, Allah shi kiyaye. Ko ƙananan yara waɗanda ba su iya tantance al'auran mata. Ka yaki yaro gidanka ya fito yana ba da labarin kai kaga wance ta ci kwalliya, kada ya ƙara shigan ma gida, kada ya ƙara shigan maka gida. Amma wala yadribuna bi arjulihinna, Allah ce kar su dinga duka da ƙafafuwansu. Wato ki sa takalmin ƙashi sai dai ka ji kwas kwas. To malam, a wannan yanayi da muke cikin na rashin tsaro, ka ji kwas ai kawai ga li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan su sanar da abin da suka ɓoye na adansu. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a, mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, tabbas za mu rabota. Allahumma ij'alna minal muflihina.